Haka wannan fom ni gani nake ma kamar kyauta aka ce ma mutum zai tsaya takara. Domin ka duba yawan kuɗin da zai sarrafa a shekara 4, miliyan 500 biyar sau wata 48. Ba kowace calculator ba ce za ta ɗauki wannan lambobin. Amma bai ce sun yawa ba, sai naira miliyan 10 kacal da za a ce ba shi ne zai ce sun yawa. Ya kamata kuma ku taimaka wajen wayewa da mutane kai.
Wasu suna zargin ciyama kamar kuna ƙoƙarin ku yi wa talakawan da suka cancanta kora da hali ne.
Ta me?
Wajen saka wannan kuɗi.
To dama talaka, in ka ce talaka na magana fa iri na. Ni dama ina na ga miliyan 10? Ina ruwana da tsaya takara irin wannan? Ai ni sai dai a mulke ni. Ai magana muke ta wanda yake da hali zai tsaya ya tsaya. Amma kana magana talaka mai fa wanda yake ya sunansa?
Fama da hatsi.
Wanda yake ɗauki ba daɗi da koko da ƙosai. Amma mutumin da yake neman ciyaman ɗin local government, kuɗin poster ma da zai buga kawai. Ai ka san kuɗi ne da in talaka ya samu ya ishe shi ma ya zauna lafiya shi da iyalinsa. Amma duk wanda yake da alhakin buga poster, ya banner, ya sai form, ya buga T-shirt, ya buga face cap, ai ba talaka ba ne. Mu dinga gaya kanmu gaskiya da Allah da Annabi.
Kai tsaye, ranka ya daɗe, za mu so mu ji suna da matsayi a salon nan na Hausawa da ke cewa waƙa bakin mai ita tafi daɗi.
Gaskiya ne. Assalamu alaikum. Sunana Dr. Hashim Suleiman Dungurawa, shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano da ke Najeriya.
To, ranka ya daɗe, a wannan gaba kusan na iya cewa zaɓe na ƙananan hukumomi ya riga ya gabato. Shin wani shiri wannan jam'iyya ta yi wajen tabbatar da cewa ta kai bantanta a wannan zaɓe da ke tafe a jihar Kano?
Na farko dai muna gode wa Allah, kuma muna gode wa gwamnati, musamman mai girma gwamna, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, a Sheikh Sayyidi Alhaji Muhammadu Kabiru Yusuf Abba Gida Gida, wanda Allah cikin ikonsa aikace-aikacen alherinsa da yake yi ya sa kusan ba shauran wata jam'iyya a jihar Kano illa jam'iyyar NNPP.
APC fa?
APC kusan ce duk mai hankalin tsallaka titi in zai tsallaka sai ya duba mota, ba na jin zai je ya sa yatsansa ya feƙe ya ce zai dangwala mata ƙuri'a. Saboda halin ta sa talakan ƙasa, masifa da ta kawo ƙasa, tashin hankalin ta sa ƙasa a ciki, da kuma barazana ta zaman lafiya da tashin hankali da al'ummar ƙasa suke ciki. Na tabbatar maka APC ba wani talakan ƙasa da yake burin ya dangwala mata zaɓe. Ita kuma PDP, kamar yadda kowa ya sani, kamar tuburarriyar damusa ce, daga yakushi sai cizo, an ma rasa inda ta sa gabanta, nan wata da shugaba. Wannan ya ce shi ne shugabanta yau, gobe wannan ya ce shi ne, jibi wannan ya ce shi ne, gata wannan ya ce shi ne. Ga shi ma yanzu kusan kotuna ma gaba ɗaya kyasa-kyasan da ke gabanta kusan duka na jam'iyyar PDP ne. To waye zai sa jarinsa a kamfanin da ba san waye mai shi ba, waye manajansa? Ai ita PDP ta gama yawo tunda madugun ɗariƙar Kwankwasiyya a 2014 ya ja musu kunne suka ƙi ji, ya yi musu ambola, ya ce ku je ka gani, ku je kun gani. A har yanzu tsalle-tsalle suke, ba san ma inda suke ba. Saboda haka jam'iyya yanzu ce ƙarshen ɗan goma, ita ce jam'iyyar NNPP, sabuwar Najeriya, jam'iyya New Nigerian People Party, jam'iyya ta 'yan ƙasa wadda take ɗauke da littattafai na addini da na zamani. Saboda haka ina tabbatar maka aikin gama ya gama, yadda mai girma Injiniya Abba Kabir ya zo da hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma yake aiki, talakawan jihar Kano suke cewa alhamdulillahi. To muna tabbatar maka wannan zaɓe ƙananan hukumomi kamar an gwada karɓi ne, kansiloli 484 cas suna aljihunmu cikin ikon Allah. Ciyamomi guda 44 cas suna aljihunmu cikin ikon Allah.
Kar a ce fa maguɗi za ku yi, mai girma ciyama.
To ai maguɗi bai wuce ka yi gaskiya ba, talakawa su sahale maka su yarda da kai. Mu mun yi maguɗi ma mun yi domin talakawa sun zaɓe mu don mu gyara ilimi, alhamdulillah mun gyara shi. Talakawa sun zaɓe mu don mu fidda yara ƙasashen waje, alhamdulillah mun fidda su. Talakawa sun zaɓe mu don mu inganta harkar noma, alhamdulillah. Yanzu taki ya je kowace mazaɓa, sai dai ga tirela na yawo, ta shiga kwari, ta shiga tudu, ta tana ɗauke da siminti, tana ɗauke da takin zamani, ta kai wa manoma a karkara. Kuma alhamdulillah takin nan ya je ko'ina. Yanzu in ka duba duk bakin tituna, in ba za ka shiga cikin lunguna ba, za ka ga babu inda masara take ja, ko dawa ko gero ko wani abu, duka za ka gansu cikin hayyacinsu, saboda ga taki ga ni'ima Allah ya saukar mana, alhamdulillah muna gode Allah.
Akwai batu na musayar yawun da ake dangane da kuɗin Takarkaru da hukumar KANSIEC ta fitar. Shin ina matsayin ku akan wannan batu?
To, ita hukumar KANSIEC hukuma ce mai zaman kanta, bai kamata a ce tana nan ba, shugabanta yana nan, kuma ni a matsayina na shugaban jam'iyya in shiga cikin huruminta. Ina ga in haka ban yi adalci.
Wasu jam'iyyun sun tofa albarkacin bakin su.
Misali, wasu jam'iyyun sun daki ƙirji cewa za su tafi kotu domin su nuna wa ita hukumar zaɓe cewa kuɗin fama-faman da suka tsayar ya yi yawa. So ita menene matsayin jam'iyyar NNPP?
Ya yi yawa. To, mu a gurinmu, duk mutumin da zaka ba shi ya kula da harkar dukiya ta al'umma da su kansu al'umma, ya kamata ka duba ma ka ga irin matsayinsa da darajarsa a cikin al'umma. Daraja na farko na iliminsa, daraja na biyu tattalin arzikin da yake sarrafa, daraja ta uku cikakken hankali da Allah ya bashi. Wannan yana ɗaya daga cikin nau'i na shugabanci. To, na farko dai dama kafin mu tsaida kai takara ma matsayin mu na jam'iyya, sai mun duba irin matakin iliminka. Na biyu, akwai test test da muka fito da shi wanda muka ce lallai a je a kawo mana daga asibiti na cewa wannan baya shan ƙwaya, wannan yana shan ƙwaya. Za mu zare wannan, kaga wannan magana hankali ta zo. Na uku, maganar tattalin arziki shine wannan kuɗin da INEC ta sa, KANSIEC ta sa, naira miliyan 10. Duk mutumin da yake sa ran za a bashi local government ya sarrafa, wanda duk wata ana sa ran zai dinga karɓar miliyan 500, miliyan 400, miliyan 300, miliyan 600, wani ma har miliyan 700, kuma a ce ya kawo miliyan 10 kacal don ya shiga wannan ofis ɗin ya ci gaba da gudanar da aikinsa. To, in ya ce ya yi tsada, to ina jin ma bai san muƙamin da yake nema ba. Domin kamar shugaban ƙasa ne da yake sarrafa sama da tiriliyan kaza, aka ce ba da miliyan 150, duk haka INEC take karɓa. To, mu a laifi a can sai a nan. Mutane ya kamata su daina sa son zuciya, su daina sa jahilci, su daina sa rashin sani, suna yanke hukuncin da abin da in ka faɗa ma dariya za a yi maka. Yanzu mutumin da zaka bayar miliyan 500 duk wata, kuma sai shekara 4 ana bayar wannan kuɗin, ka ce ba da miliyan 10 kawai, to so kake kai arziki da wannan kuɗin? Ai test ne na shi ma yana da source ɗin da zai iya ba da wannan. Domin in bai da source ɗin da zai iya ba da miliyan 10, ka sa shi a cikin kuɗin mutane na miliyan 500, kai ka san kamar wani taki ne a gona, haka zai dinga ba su, ba lallai ba ne ya masa ake arziki. Saboda haka wannan mataki ne na dubawa ma mutum ya cancanta ya tsaya ko kuma bai cancanta ba. Me matsalar na ƙorafin ya yi tsada? Bai ce kuɗin da za a bashi ya yi yawa ba a rage in ya ci zaɓen, sai kuɗin da zai ba ɗan naira miliyan 10, ko 1% bai kai na kuɗin da za a bashi. To me yawan zai yi? Mutane ya kamata su dinga zama adalai. Ya kamata su dinga zama suna aiki da hankali. Ya kamata mutum ya dinga nazarin mai zai gaya al'umma. Mutane da kake ganin su ba kwamfuta ba ce da komai ka ɗura mata kawai za ta karɓa ta aje. In za su shekarun Annabi Nuhu ka zo ka tambaya, za ta ce ma gashi. To shi ɗan adam a matsayin duk abin da gaya masa sai ya ɗauke shi ya kai shi faculty of thinking, ya yi digesting, ya yi extracting, ya yi coming up da abin da yake gani ya yi kama da hankali, ya yi kama da ilimi, sannan ya aiki da shi. Saboda haka wannan form ni gani nake ma kamar kyauta aka ce ma mutum zai tsaya takara. Domin ka duba yawan kuɗin da zai sarrafa a shekara 4, miliyan 500 biyar sau wata 48. Ba kowace calculator ba ce za ta ɗauki wannan lambobin. Amma bai ce sun yawa ba, sai naira miliyan 10 kacal da za a ce ba shi ne zai ce sun yawa. Ya kamata kuma ku taimaka wajen wayarwa da mutane kai.
Wasu suna zargin ciyaman kamar kuna ƙoƙarin ku yi wa talakawan da suka cancanta kora da hali ne.
Ta me?
Wajen saka wannan kuɗi.
To dama talaka, in ka ce talaka na magana fa iri na. Ni dama ina na ga miliyan 10? Ina ruwana da tsaya takara irin wannan? Ai ni sai dai a mulke ni. Ai magana muke ta wanda yake da hali zai tsaya ya tsaya. Amma kana magana talaka mai fa wanda yake, ya sunansa?
Fama da hatsi.
Wanda yake ɗauki ba daɗi da koko da ƙosai. Amma mutumin duk da yake neman ciyaman ɗin local government, kuɗin poster ma da zai buga kawai. Ai ka san kuɗi ne da in talaka ya samu ya ishe shi ma ya zauna lafiya shi da iyalinsa. Amma duk wanda yake da alhakin buga poster, ya banner, ya sai form, ya buga T-shirt, ya buga face cap, ai ba talaka ba ne. Mu dinga gaya kanmu gaskiya da Allah da Annabi.
Ciyaman, kar fa zargin 'yan adawa ya tabbata na cewar kuma kun ɗauki salon wancan tsagi na cewa tafiyar kamar ta 'yan jari hujja ce.
To, na farko inda za a gane da bambanci, mu a jam'iyyar NNPP, fom ɗinmu na ɗan takarar ciyaman, duk da wannan maɗuɗan kuɗi da za a bashi, mu abin da muka ce ba mu kuɗin tsaya takara shine naira 500,000. Ina ji haka muka ce a ba mu. Abin da muka ce kansila ya ba mu 150,000.
Amma abin da APC ta ce a bata a Kaduna, kuɗin tsaya takarar form na chairman naira miliyan 10, kuɗin na gani na so naira miliyan 1. To ya za ka haɗa tafiyar mu da su? Ai kamar tafiya ce tsakanin maƙaryaci da mai gaskiya. Mu da ma gaskiya muke yi, kuma su maƙaryata ne, kullum a ƙarya suke.